Tun a ranar 1 ga watan Satumbar bara dai ne gwamnatin jihar Zamfara ta ba da umarnin rufe ɗaukacin makarantun firamare da na gaba da firamare da ke faɗin jihar nan, jim kaɗan da sace ɗalibai fiye da 70 da 'yan bindiga suka yi a sakandaren Ƙaya. Lamarin da ya faru 'yan makonni da sako ɗalibai 279 na sakandaren Jangebe, waɗanda tun farko 'yan bindigar suka yi garkuwa da su. Duk da cewar su ma ɗaliban sakandaren Ƙaya an sako su 'yan kwanaki kaɗan da sace sun, to sai dai fiye da watanni 5 yanzu haka makarantu na ci gaba da zama rufe a wannan jiha. Gwamnatin jihar Zamfara ta ce la'akari da ingantuwar lamarin tsaro, yanzu haka tana kan ɗaukar ƙwararan matakai na sake buɗe makarantun nan ba da jimawa ba. Akan haka ne ma hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta jihar, bisa umarnin ma'aikatar ilimi ta jihar Zamfara, ta shirya wani taron masu ruwa da tsaki ga tabbatar da tsaron makarantu yadda ya kamata a wannan jiha. Shugaban hukumar, Malam Abubakar Aliyu Maradun, wanda ya buɗe taron a cibiyar horar da malamai ta jihar da ke nan Gusau, ya danganta ɗaukar dogon lokaci da aka yi ba buɗe makarantun ba a jihar Zamfara ga wasu ababe da jihar ta sha bamban da wasu jihohi game da matsalar tsaro.
Mu an siyasantar da abin ne, 'yan adawa sun zo suna so su bata abubuwan, kuma wannan ba abin da suke yi yana bata sunan jihar Zamfara ne a ƙasa da duniya baki ɗaya. Wannan ne yasa gwamnati take taka tsantsan kafin ta buɗe makarantun na tabbatar da cewa an samar da yanayi mai kyau wanda zai tabbatar da kariya ga yaran da suke makaranta da malaman da suke karantar da su.
Mahalarta taron sun hada da sakatarorin ilimi na ƙananan hukumomi, jami'an duba makarantu, shugabannin ƙungiyar iyaye da malamai, da kuma na kwamitotan tafiyar da makarantu na jiha, da dai sauran wasu muhimman masu ruwa da tsaki. An dai gabatar musu da makaloli daban-daban, musamman waɗanda ke da manufar sanar da su irin rawar da ya kamata su taka a fagen samar da ingantaccen tsaro a makarantun jihar nan.
Dole ne mu tashi mu fito da hanyoyin da za mu wayar da kan dukkan masu ruwa da tsaki su fito da hanyoyi da dubarori waɗanda za a rinka kulawa da makarantu da yara a lokacin da suke makaranta.
An gaya muna hanyoyi da dabarun da za mu yi idan mun ga matsaloli sun faru na irin waɗannan 'yan ta'addancin, ga hanyoyin da za mu bi mu tabbatar da mun kare yara.
Ga yanayin jihar mu ya kamata ya zan an shi kafin yanzu, amma da yake an shi yanzu da babu gara ba daɗi.
Hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara dai ta sanar da ɗaukar jami'an sintiri da kuma kafa kwamitin sanya ido kan sha'anin tsaro a makarantu, wanda kuma za a kafa irinsa a matakin ƙananan hukumomi, yankunan ci gaba, mazaɓu da kuma makarantu a dukkan faɗin wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau.